Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da jimirin sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Kamar yadda dai kuke gani a yanzu haka, wani faifan bidiyo ne ke yawo a kafafen yaɗa labarai. Kamar yadda dai a yanzu haka kuke ganin sa a cikin Hausar mu TV. Wata tawagar ƙasar Qatar ce, ko mu ce tawagar jami'an gwamnatin ƙasar Qatar ce, suka kawo ziyarar ƙafa da ƙafa, ziyara ta musamman domin tattaunawa kan inganta sabuwar dangantaka ta girma da arziki. Kamar yadda dai kuke gani, dangantaka ce wacce suke sa ran za a sake kulla ta tsakanin wannan jami'an gwamnatin CNSP ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, domin sake ƙarfafa haɗin kai da kuma haɗin gwiwa domin ciyar da jamhuriyar Nijar ɗin gaba, domin ci gaban wannan gwamnati ta CNSP. Hakan ta sa wannan tawaga dai ta jami'an gwamnatin ƙasar Qatar ɗin suka taso ƙafa da ƙafa domin zuwa gidan gwamnatin jamhuriyar Nijar ɗin, inda suka samu tarba ta musamman daga jami'an gwamnatin CNSP kamar yadda dai kuke gani. To Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace. Haka zalika masu sauraro, a yanzu haka dai ɗauke muke da wasu labarai da rahotanni da ɗumi su akan batun harkokin aikin haji, wanda takaddama ta kunno kai tsakanin wasu kamfanonin wanda za su yi aikin tare da hukumomin ƙasar Saudiya, wanda suke ganin cewar ga kamfanonuwan da ya dace a ba wannan kwangila. Tuni kuma waɗannan kamfanonuwa suka tada jijiyar wuya, suna ganin su ma cewar su suka dace su ci gaba da kwangila bayan rage farashin aikin hajin na bana ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahmani Tchiani, wanda mahajjatan bana sun samu sauƙi da rangwame, kamar yadda dai a yanzu haka za ku ji a cikin rahotannin da muke tare da shi a yanzu haka. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Da wannan za mu ce a yi sauraro lafiya.
Bayan wani dogon zama ne dai na tsawon kwanaki da aka gudanar, wanda ya haɗa ma'aikatar kasuwanci ta ƙasa da takwararta ta sifiri da ma'aikatar cikin gida da hukumar Koho mai shirya aikin hajji da umara a Nijar da kuma shugabannin kamfanonin shirya aikin hajji da umara da ma na kamfanonin jirage da sauran duk masu ruwa da tsaki a cikin wannan aiki, gwamnatin ta cimma wannan matsaya ta tsaye da farashin aikin hajjin na bana a jamhuriyar Nijar. Kuma Malam na Yusa Jumarau, mai baiwa ministan kasuwanci shawara, ya mana ƙarin bayani kan farashin aikin hajjin na bana da gwamnatin ta tsayar.
Lalle kuɗin hajji na bana ya kama 3,146,000 da dala 30 ba tamma ɗaya. Kenan bana an samu ragowan kusan jika 104 har da wani 'yan kai bisa. Yau abin alfahari ne saboda duk sauran ƙasashen ga namu, Nijar muhim kowa kuɗin haji wanda suke da sauƙi. Wannan dama ce mun ka ba da ne ya kasance an yi haji mai sauƙi saboda mun san cikin halin da mutanen mu suke.
Tuni dai kamfanonin aikin hajji da umara na ƙasar Nijar suka so mu bayyana gamsuwarsu da ragowar farashin da aka samu da kuma tasirin da suke ganin hakan zai yi wajen sauƙawa maniyyatan ƙasar ta Nijar aikin hajjin a shekarar bana. Sheikh Abbas Ibrahim shine shugaban kamfanin Sauki Voyage, ɗaya daga cikin manyan kamfanonin hajji da umara a jamhuriyar Nijar.
Hakika ragowar da aka samu za ta taimaka ma alhaji, saboda zai samu abun da zai taimaka mai a cikin guzurin shi, kuma zai iya ya samu kuɗin hadaya, ragon da ake yankewa. Don haka kowane alhaji yanzu zai ƙoƙari ya yi yunkuri ya ga cewa ya ƙare wannan zubi nashi, saboda ta kowane ɓangare ana jiran kuɗaɗen nan su haɗu.
To sai dai a yayin da aka samu fahimtar juna kan batun farashin aikin hajjin na bana, wata takaddama na neman kunno kai a game da batun kamfanonin jiragen da suka dace su yi aikin jigilar maniyyata a ƙasar a bana, musamman bayan da wasu kamfanonin hajji da umara na ƙasar ke zargin hukumomin Saudiya da neman tilasta musu baiwa kamfanin jiragen ƙasar su kwangilar jigilar maniyyatan. Malam Hassan Mani shine mataimakin shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago ta kamfanonin hajji da umara ta ƙasar Nijar, wato ANAP.
Lokacin da za a ba da wannan kwangila ta jigilar mahajjatan mu ta ƙasar Nijar, wato sai da aka yi tankaɗe da rairaya cikin kamfani guda tara. 'Yan Fly Oya su ne suka yi kowa cika ka'ida, kuma suka kawo farashi na 1,100,500.
Afrikiya suka kawo miliyan 1 da jika 175, sannan su Fly Adil suka kawo miliyan 1 da jika 290. Wai shine yanzu ake so a ɗauki wannan kwangilai a zo a zuba ma Fly Adil kin. Amma kuma har dai aka ce ba za a ba su ɗan Fly Oya ba da su ɗan Afirkiya wanga aiki, to in ta kai mu taimaka shugaban ƙasa, wallahi sai mun je mun tarra shi mun kai kukanmu.
Sai dai gwamnatin ƙasar ta Nijar ta ce maniyyatan da ba su samu tafiya a shekarar ta gabata ba su ne za su kasance a sahun gaban tafiyar maniyyatan a shekarar bana. Yanzu dai jama'a sun zara ido su ga yadda wannan takaddama da ta kunno kai dangane da batun kamfanonin da suka cancanci jigilar maniyyatan ƙasar ta Nijar a bana za ta kaya a nan gaba.
To Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya datar da mu, ya kuma sa mahajjatan jamhuriyar Nijar ɗin za su yi aikin hajji karɓaɓɓe. Yanzu dai abin jira a raka a gani ɗin shine ya wannan dambaruwa za ta ƙare tsakanin kamfanonuwan da ake ganin ya dace su karɓi wannan jigila ta aikin maniyyatan zuwa hajjin. Kan wannan dambaruwa dai, al'ummar jamhuriyar Nijar, sai ku tara ku raka ku sake biyo mu a sannu a hankali, domin a kowane lokaci ɗauke muke da rahotanni kan batutuwa da suke kaiwa su komo a jamhuriyar Nijar. To dangance da ragin dai farashin da aka samu akan aikin haji, al'ummar jamhuriyar Nijar tabbas za su dara bisa ƙoƙari da kuma jajircewa na Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani, aiki tukuru ba dare ba rana a yanzu haka ma dai kan aikin batun aikin hajin. Kun dai saurari rahotanni da labarai kan yadda ake ciki don a fara, kuma kun ga faifan bidiyo wanda muka wallafa muku shi kan batun kyautata alaƙa da jami'an gwamnatin ƙasar Qatar ke ƙara ƙoƙarin yi da jami'an gwamnatin CNSP. Kamar yadda kuka gani dai, tawaga ta musamman ce ta kawo ziyara ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin, wanda fadar mai martaba shugaba kuma jagora Brigadier Janar Abdurrahmani Tchiani ya tarbe su hannu bibbiyu, wanda muna roƙo wannan alaƙa ta ƙara ƙarfafa ta ci gaba da kuma danƙon zumunci tare da tabbatar da alkhairai masu tarin yawa a jamhuriyar Nijar. Allah kuma ya kawo mana ƙarshen maƙiya da kuma zaluncin azzalumai da dukkan waɗanda ba sa son ci gaban jamhuriyar Nijar. Ilahu Jalla mai duka, kai mana maganin su, ka kawo mana ƙarshen su ba don halinmu ba. Ya Allah mun tuba, Allah ka iya mana, Allah ka taimaki jamhuriyar Nijar da wannan gwamnati mai albarka ta CNSP. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗinku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi ta wannan namba WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kuke gani, ko kuma mu haɗa comment section cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Wannan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar mu TV.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.